Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Sunana Sajid, shekaruna ba su wuce 27 ba. Zan ba ku labarin yadda na yi rayuwa da kuma soyayya da wata mata wadda take kama da aljana. Amma a ƙarshe na gano cewa ɗan adam ce. Wata rana da safe na fita zuwa restaurant domin cin abinci. Sanye nake da manyan kaya na alfarma wanda ba wanda zai gani ya zaton babu rufin asiri a tare da ni. Haka yake, na gode Allah, domin kuwa ina da rufin asiri tunda har mota gare ni ta hawa. Jim kaɗan bayan na gama cin abinci sai na aje robar lemon da take hannuna. Sai na ji tafiya a bayana. Waiwayewar da zan yi sai na wato wata daga cikin 'yan aikin restaurant ɗin wadda ake kira da suna waiter a turanci. Ta taho tana riƙe da wasu littattafai a hannunta. Ko da zuwanta sai na ga ta ajiye takardar da take hannunta akan tebur ɗin da na ci abinci. Sai ta ce da ni,
Malam, ga bil ɗinka.
Sai na ɗan gyara zamana domin dama ita nake jiran zuwanta. Na tambaye ta, a nawa ne kuɗin nawa?
₦2,700.
Ok. Na ci gaba da shafa aljihuna domin in bata kuɗinta. Kaki, subhanallah. Na manto briefcase ina a ofis kuma gashi babu kuɗi a hannuna. Yanzu ya zame kenan?
To malam, yanzu ya za a yi kenan? Ka san dai gurin nan ba nawa bane. Kuma ni ba zan iya barin ka tafi baka bada kuɗi ba.
Amma dai kin san ai ba yau na fara zuwa cin abinci gurin nan ba ko?
Eh, na sani.
To saboda haka kin san ai ba zan cutar da ke ba, abin ya shafi mantuwa ne. Mun yi tsaye mun yi jingun-jingun muna kallon junanmu, abin ya nemi ya ɗaure man kai. Amma daga gefe na akwai wata yarinya 'yar shekara 24, doguwa ce fara. Na fuskanci ta gane abin da muke yi, kuma na kalli alamun tana kallon mu. Sai na ce da wannan 'yar aikin, ki faɗa min mafita, ko kuma in tafi ne? Sai ta ce da ni,
Amma bashi, zan biya mishi.
Cikin mamaki sai na juya ina kallonta, ita kuwa wannan 'yar aikin restaurant sai ta bar gurina ta matsa zuwa gurin wannan yarinya domin ta karɓi kuɗinta. Tana isa gurinta sai ta buɗe wato irin jakarsu ta mata, ta ciro ₦3,000 ta miƙa mata. Ta karɓi kuɗinta ta juya ta yi tafiyarta, mamaki ya rufe ni. Cikin mamaki jikina babu ƙarfi sai na tashi daga kan tebur ɗin da nake, sai na koma inda wannan yarinya take na zauna. Na samu guri a kusa da ita. Sai na ce mata, kin ga wallahi na gode ƙwarai da ke abin da kika yi mun, na yi farin ciki. Nan take sai ta miƙe kamar za ta tafi, sai ta ce da ni,
Ba komai, ba sai ka yi godiya ba.
Eh to haka ne, amma ai ya kamata ko da sunanki ne ki ɗan gaya mini ko?
Sunana, I don't think it's necessary, saboda bana tunanin za mu sake haɗuwa.
Na ɗan sake kwantar da murya na ce mata, amma
Yi haƙuri, akwai inda nake so in je yanzu kuma lokaci ya riga ya ƙure.
Take sai ta tashi ta yi tafiyarta. Ni kuma na bi ta da kallo kamar in haɗe ta.
Ku kasance da Algaita Media domin sauraron ƙasaitaccen shiri mai nishaɗantarwa da faɗakarwa mai suna Jinin Maciji. Domin sauraron wannan shiri, sai ku yi subscribe Algaita Media. Kada ku manta, sunan wannan ƙasaitaccen shiri shine Jinin Maciji.